Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a karatu littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarshen fasalin da yake magana akan annifas. Insha Allah a wannan darasin namu za mu faɗa fasalin da yake yin magana akan al-awqatus sala. Mala yake cewa faslun fil awqati, fasalin da yake yin magana akan lokutan sallah. Allah Maɗaukakin sarki da ya wajabta mana sallah ba haka kasafai ba ne za mu tashi mai sallah. Akwai lokuta da Allah ya ƙayyade da yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wato ga kowace sallah akwai lokutan sallah guda biyu. Akwai lokacin sallah na muhtari, sannan akwai lokacin sallah na daruri. Idan aka ce muhtari shine zaɓaɓɓe, an fi so kai sallah a wannan lokacin. Kamar yadda wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da ayyuka da muke gabatarwa, ayyul amal ahabbu ila Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. Wani aiki ne wanda Allah madaukakin sarki ya fi ƙauna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, wato babu kamar mutum ya gabatar da sallah akan lokacinta. An gane? Lallai fa mu sani cewa zababben lokacin sallan azhar min zawali shamsi, da zarar rana ta yi zawali. Idan aka ce rana ta yi zawali shine za mu yi kiyasi kamar misali a ce ƙarfe 12 dot, to wannan shine daidai lokacin da rana ya yi zawali. To daga ƙarfe 12 har ya zuwa ga ila akhiril qama, har ya zuwa ga ƙarshen lokacin da rana ya je tsakiya cak. An gane? To daidai wani lokacin nan wato zaɓaɓɓen lokacin sallar azhar ne. Misali in za mu yi kiyasi a lokuta, misali tun daga ƙarfe 12 har ya zuwa ga ƙarfe 2 da wasu 'yan mintuna, wannan shine zaɓaɓɓen lokacin sallan wato azhar. Malam yake cewa wal mukhtaru lil asri, zaɓaɓɓen wato lokacin sallah na la'asar min al qamatil ula ila al isfari, da zarar rana ya je tsakiya ko kuma da zarar rana ya ɗan kauce daga tsakiya kaɗan. Bi ma'ana idan wasu malamai suka ce idan ka tsaya ba tare da ka ɗaga kanka ba, tare da ka sokar da kanka ba, za ka yi ka kalli kallon rana a tsakiyar idonka, bi ma'ana za ka yi ka kalli ranan. To suka ce lokacin sallan la'asar ya shiga. Idan za mu kiyasi da lokaci misali agogo, sai mu kiyasta daga ƙarfe 3 saura, an gane, shine qamatul ula kenan, yaushe har ya zuwa ga al-isfar, har ya zuwa ga misali kaman ƙarfe 4 saura. An gane, kafin rana yayi wannan jaja ɗin nan, ko kuma yayi wannan kore, ko kuma yayi wannan yelo yelo nan, wannan shine zababben lokacin da ana so mutum ya gabatar da wato sallar la'asar. Wa daruriyuhuma, larurin lokacin sallar azhar da kuma larurin lokacin sallar la'asar, ila al-ghurub, har ya zuwa ga faduwar rana. Matuƙar misali kamar ƙarfe 4 yayi, an gane, idan har ƙarfe 4 yayi, to zaɓaɓɓen lokacin sallar la'asar muƙaddara ya riga ya wuce, to daruri ne zai shiga. Idan har daruri ya shiga, to mutum in har bai yi sallar azahar ba, to zai iya yi sallar azahar ko ma yaushe ne matuƙar rana bai faɗi ba. Haka nan sallar la'asar, duk mutumin da bai yi sa a daidai lokacinsa ba, zai iya yi sa matuƙar rana bai faɗi ba. Malam yake cewa wal mukhtaru lil maghribi, zaɓaɓɓen lokacin sallar mangariba, qadar ma tusalla fihi ba'da shuruɗi, iya gargaɗin sallar da za a yi sa bayan lokacin yayi. Misali sai aka kira sallah, da aka kira sallar mangariba, abin da yake kan kowa, ba mace ba namiji, mutum ya tashi kawai ya nemi kayan alwalan sai alwala ya yi sallah. Wannan shine zaɓaɓɓen lokacin sallar mangariba. Yaushe zaɓaɓɓen lokacin sallar mangariba zai wuce? Lokacin sallar mangariba zaɓaɓɓen sa yana wucewa ne da zarar an idar da sallah a masallatayyan mu, za mu kaddara da haka. Da zarar an idar da sallah a masallatayyan mu, to shikenan lokacin sallar mangariban da yake zaɓaɓɓe ya riga ya wuce. Duk wanda ya san cewa ya yi sallah ne bayan an idar da sallah a masallatayya, to ya sani yana yin sallar mangariba ne a lokacinsa na laruri. Dan saboda malam ya ce qadra ma tusalla fihi ba'da shurutiha, gargadan abin da za a sallata bayan lokacin ta tayi, bayan lokacin sallar wato yayi. An gane? Malam ya ce wal mukhtaru lil isha'i, zababben lokacin sallar isha'i, min maghibi shafaq, Tun daga wato ɓacewar al-shafaq. Idan aka ce al-shafaq, wato shine wannan kore-kore ko kuma wannan jajen nan da ake kallo a sama bayan an idar da sallar mangariba. To tun daga ɓacewan wannan abun nan ila maza ila thuluthil lailil awwal, har ya zuwa ga 1/3 na dare, wannan zaɓaɓɓen lokacin sallar da yaushe, zaɓaɓɓen lokacin sallar wato lisha'i. Idan muka ce za mu yi kiyasi da agogo, za mu kaddara cewa har ya zuwa ga ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, wannan duka daren farko ne. To duk tun daga wannan lokacin idan mutum ya sallar isha'i, to ya yi ta a zaɓaɓɓen lokaci, saboda hadisi ya tabbata, mun karanta a wancan karatun namu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran zai jinkirta sallar isha'i har ma sahabbai su soma bacci. Mun karanta shi a lokacin da muke magana kan ababen da suke warware alwala. Idan an tuna, wato bacci mara nauyi baya warwarewa. Annabi zai fito, sahabbai suna bacci, yana fitowa za a ce sahu, sai su tashi su sallah. Kun ga shi ana jinkirta sallar lisha'i, an gane? Malai yake ce wa daruri ma larurin lokacin sallar isha'i da kuma darurin lokacin sallar mangariba ila tulu'il fajr, har ya zuwa ga bullowar alfijiri. Idan mutum ya farka a tsakan dare bai yi sallar mangariba ba, zai iya yi sa, saboda larurin lokacin sallar mangariba da kuma larurin lokacin sallar isha suna tafiya daidai har ya zuwa ga bullowar alfijiri. Hakanan darurin lokacin sallar azhar da kuma darurin lokacin sallar la'asar suna tafiya daidai matuƙar rana bai faɗi ba. Ina fata ana fahimtar karatun. Mala yake cewa wal mukhtaru lis-subhi, zababben lokacin da ya kamata a ce mutum yayi sallar yaushe, sallar asuba. Kalubale gare mu, idan har mutum ya san cewa sallar asuba yana mishi nauyi, to fa yawa kansa qiyamul laili, yayi ƙoƙari ya dinga yin. Me amfanin wayo da muke rikewa ne ake sa alam mana, sai ka ga mutum ya tashi yana yin sallan asubahi, rana ya bulla ko kunya baya ji. A sa alam mana, me amfani? Muna akwai hanyoyi da yawa fa da Allah yake kaya. Allah fa yana kafa hujjoji fa akan mu fa. Bacci ba hujja ba ne, an gane? To malam yake cewa zaɓaɓɓen lokacin sallar asbahi shine tun daga yaushe, min alfajiri har ya zuwa ga, wato tun daga alfijir, da zarar an ci alfijir ya bullo, to zaɓaɓɓen lokacin sallar yaushe, sallar asbahi yayi, ilal isfar, har ya zuwa ga wato al-isfar. Idan aka ce al-isfar shine muƙaddara kamar garin ya haske matuƙar rana bai fita ba. Wannan shine wato ilal isfar, har ya zuwa ga garin zai ɗan yi haske dai haka, an gane? Kafin faye hasken fa kenan ake nufi. Wa daruriyuhu, larurin lokacin sallar asbahi, ila tulu'il shamsi, har ya zuwa ga wato bullowar rana, bi ma'ana gari yayi haske matuƙar rana bai fito ba, to darurin lokacin sallan la'asar, darurin lokacin sallan asbahi kenan. Ana fahimta? Ba a face darurin lokacin sallar asbahi wai bayan rana ya fita ba, ba haka ake nufi ba. Duk mutumin da ya yi sallar asbahi bayan rana ya fito, to ya sani ramako yake yi, ba wai yana yin ta ne akan lokaci ba. Malam yake cewa wal qada'u fi jami'i ma wara'a zalika. Duk mutumin da bai samu ya yi sallah a lokacin sallan darurinsa ba, bai samu ya sallah cikin a lokacin muhtarinsa ba, to fa lallai ya sani cewa ramako yake yi, ba wai sallah ne yake yin sa akan lokaci ba. Malam yake cewa wa man akhara salata, duk mutumin da ya jinkirta sallah hatta kharaja waqti, har lokacin sallar ya fita, to ya sani fa alaihi zambun azim, lalle fa akwai zunubi mai girma a kansa. Illa an yakuna nasiya, fa sai fa in ya kasance yana mai mantuwa ne, aw na'ima, ko kuma yana bacci. Mu sani bacci ba hujja ba ne a wannan zamanin. Muna da manyan manyan wayoyi har ma da ƙanana da ake sanya musu alam. In har mutum da gaske yake, to zai sa alam domin ya farkar da shi. Abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.